Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwamishina a gwamnatin Abba ya bayyana dalilin ficewar mai gidansa daga NNPP zuwa APC mai mulki. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Ibrahim Waya, ya yi magana kan siyasar jihar Kano. Ibrahim Waya ya bayyana cewa ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa APC ba cin amana ba ne illa tilas. A wata hira da Vanguard ta bibi, Waya ya ce makomar NNPP ta kasance cikin duhu saboda mummunan rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar tun bayan kafata. Ya bayyana cewa a farkon tambarin NNPP kwandon kayan marmari ne, amma daga bisani aka yunkurin sauya shi zuwa littafi ba tare da tuntuɓar waɗanda suka kafa jam'iyyar ba. A cewar sa, rikicin NNPP ya kai mataki da ake da shugabanni daban-daban a Kano, ciki har da Hashim Dungurawa, Rabi'u Kwankwaso da El Mas'ud Doguwa. Ya ce har ɓangaren kwando 'ya'yan itatuwa ya taɓa dakatar da gwamnatin Kano, duk da kasancewarsa shine kaɗai gwamna da jam'iyyar ta samar. Waya ya ce hakan ya nuna a fili cewa jam'iyyar tana fama da babbar matsala wacce ke barazana ga wanzuwarta a siyasance da kuma doka. Ya ce ta yaya za ka zauna a jam'iyyar irin wannan alhali baka da tabbacin makomarka? Ya ce su kansu sun san cewa NNPP ba ta cikakken tushe a doka, kuma a nan gaba ba za a iya gane ta ba a hukumance. Kwamishinan ya kara da cewa har wadda ya kafa jam'iyyar, Boniface, ya sha nuna rashin jin daɗin sa kan sauya tambari da a wurare daban-daban. A cewarsa, akwai ɓangaren NNPP na Boniface da kuma ɓangaren Kwankwaso, lamarin da ya kara raba jam'iyyar gida biyu. Ya tuna cewa wannan rikici ne ya sa wasu jigajigan jam'iyyar kamar Honorable Ali Madaki da Alhassan Rurum suka fice daga jam'iyyar NNPP. Da aka tambaye shi ko Kwankwaso bai san duk waɗannan matsaloli ba, Waya ya ce tsohon gwamnan Kano yana da cikakken sani game da hukuncin kotuna. Ya ce babu yadda za a yi a buƙaci gwamna ya ci gaba da zama a jam'iyyar da ke fama da irin waɗannan rikici mai tsanani. Waya ya ce ba wannan ne karo na farko da ake samun sauya shekara a siyasar Najeriya ba, yana mai tunatar da Kwankwaso cewa ya taɓa ficewa a baya. Ya ce shi ma Kwankwaso gwamna ne a lokacin da ya fice tare da magoya bayansa zuwa APC. Ya ce kwatankwacin wannan ne ke faruwa a yanzu, inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma APC tare da mabiyansa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.